Dan Allah, dan Annabi ka kai min.
Kina so na ko? Ni kuma na tsane ki. Ba na son ki. Maƙiyin ki ne.
Dan Allah, dan Annabi ka kai min haka, dan Allah.
Ni mace cikakkiya nake so, ba na son ki kashishe mace.
Ina son.
To ni ba na son ki, dole ne. Ke billahi lazi ko ɗaura miki aka sai na kwanta miki kawai.
Dan Allah, dan Allah.
Bakin da
Hukumar kula da abinci ta ƙasa ta rufe wani babban kamfani da ke jihar nan sakamakon rashin takardar amincewa da ingancin abin da yake sarrafawa. Wannan kamfani yana sarrafa lemon gwangwani mai ɗauke da tambarin Toma. Sannan ta umarci mutane da su guji amfani da wannan kayayyaki da wannan kamfani ke gudanarwa. Hukumar 'yan sanda ta yi nasarar cafke wasu gaggan 'yan fashi a daren jiya misalin ƙarfe 3 na dare.
Ke, ya ki zo nan.
Waɗannan 'yan fashi dai an kama su da gaggan mugayen makamai tare da maƙudan kuɗaɗe waɗanda aka kama a hannunsu.
Ya daga shigo ki cikin gida ki kama kuka, me ya faru? Me ya faru?
Amma Abdul na tona kan ne.
Ai haƙuri zaki, kina ji mazan yanzu duk abin da suka yi wa ƴa mace sai ta yi haƙuri. Tun da dai kina ƙaunar abinki ko? Abin da zaki tsakaninki da wannan yaro Abdul sai dai ke ta addu'a Ubangiji Allah ya karkato da hankalinsa a kanki har a samu ai auren nan.
An bayyana sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi da na gwamnatin jiha da aka gudanar. Sakamakon ya nuna
Bakin cikin ɗa namiji wata ƴa mace ce ba ta ɗaukar sa.
na da aƙalla
Ai yanzu ba a dakata maza, ki yi haƙuri ki daina kuka.
Ni dai mami Allah ba ya cire min zai daga
a inda abokiyar karawarta
A'a a'a, haƙuri ake, mazan yanzu lallaba su ake yi.
KDH ke da kujeru aƙalla 24 na ƙananan hukumomin jihar nan.
Kin gani idan kace za ka yanga mata sun yawa a gari ba. Ba magana jiji da kai, ba magana jan aji.
A ɓangaren zaɓen gwamna kuwa, Alhaji Tanimu Dauda na Hana wanda ke jam'iyyar APA na da ƙuri'u aƙalla 6,114, a inda abokin karawarsa wato Dr. Ahmad Bilal Mahmud wanda ke jam'iyyar KDH ke da ƙuri'u aƙalla kimanin 28,614. Wannan ya ba wa Dr. Ahmad Bilal Mahmud damar lashe zaɓen gwamnan da aka gudanar a jihar nan.
Allah na gode maka. Babanki ya ci gwamna.
Na zama yan gwamna, umma, na zama yan gwamna.
Allah na gode maka, na zama matar gwamna yau. Ya ci gwamna, mai gidana ya ci gwamna. Ayyo, Allah daɗi ka je da wayo Allah na. Kai, kai, Allah, duniya sabuwa ta zo mana. Allah mun gode maka da kai mana wannan talauci.
Wallahi.
Babu ba talauci yanzu.
Mami, yanzu ina da dama da nawa kowa ma yanga ko?
Ai bari. Ai yanzu sai dai ki auri dan gwamna, abokin baban ki ki auri ɗansa.
Sai umma. Kwarai kwa.
Billahi da sai kin fi ƙarfin Abdul. Kai, ai Abdul sai dai kuma kin ga dan aike.
Wallahi sai dai zama ɗan aiki.
Na gode maka, zan zama first lady. Yau ni ce, ni ce zan je taron jama'a.
To mu je mu.
Ana raka ni da escort da security. Ni ce zan shiga jama'a ina yin speech, ina bayani. Ayyo Allah na. Daɗi ka da daɗi ka da zo Allah. A bari da Allah, bari in yi tafiyar first lady. Kai, zan wulakanci a garin nan. Zan taka kowa a shi. First lady. Na gaya maka wata magana wadda na san za ta amfane ni, za ta amfane ka kuma za ta amfani kowa. Wato gani na yanzu dai lokaci ya yi kuma Allah ya kawo mana daula hannunmu. Kuma sannan sai na ji ana sanarwa a rediyo, kuma na san kai ma daidai kamun zancen ranar cewar za ka kaddamar da kwamishinoni a gwamnatinka. Shi ne ce dan Allah ne ma ranka daɗe a taimaka min, dan Allah ne ma a bani ko da kwamishiniyar mata ko kuma kwamishiniyar ilimi. Eh, ko ta mata ba.
Kun raina aikin naki na koyarwa da kike yi a primary school.
A'a, ban raina aikin koyarwa ba. Abin da nake nufi, wajen da yanzu dama ta samu kana gwamna, kuma ni tun ni ma matar gwamna ce. Tun kafin abin ya tunkuɗe daga hannunmu, mu samu ni ma ka dan buɗa min yar hanya da zan samu ni ma ranka ya daɗe in dinga ɓarje gumi na ni ma in ci da ranka ya daɗe.
To a naki tunanin, ke yanzu kina classroom teacher, kina koyarwa a primary, kin wuce Headmaster duk saboda mijinki ne gwamna. Ko? Cancanta da dacewa da cimma manufa da taimakon talaka su ne a gabana, su ake ba waɗanda suka goge suka tabbatar da yadda al'umma za su ci gaba, wanda kuma suka sa tsoron Allah a zuci ba irin ki ba.
Ba fa haka nake nufi ba. A gaskiya ba zai yiwu ba. Mun taso cikin wahala, ina zaune da kai, ina haƙuri da kai a cikin wahalar nan. A gaskiya dole ne ni ma yanzu in san ni ma daula ta samu, ni ma in ci daula. Duk gwamnonin ba haka suke mai yanzu ka ce za ka bani kwamishina ba, haka ake yi? Me amfanin samu da kai? Ina jin kawo mijina kai, na ce zan fita yawon yin speech na first lady, ka ce ba inda zan tafi. Na ce ka ɗinka min leshina, ka ce duk ba za ka ɗinka min ba. Ka bani cikin atamfa kullum a cikin gidan.
Ba fa wata ce ke ba, ba ki da alaƙa da gwamnati, babu dangantaka tsakanin ki ko misƙalar zarrin da gwamnati. Ke dai matata ce, ni Ahmad, ke matata ce fakat. Na aure ki kafin in zama gwamna, ba ina gwamna na aure ki ba. Kuma ban zama gwamna dan in zo in ɗaure wa gidana matata ta zama kwamishina ba, dan in wa al'umma aiki. Zaka gwamnatin ba a gidana ake yin ta ba, ta al'umma ce gaba ɗaya. Kuma ba a zaɓe ni don in ci daula ba. Abin da kike kira na ba daula sunansa ba, in gaya miki sunansa Dauda. Ba na cikin wannan.
Ni
Kowa ma yana yi sake shi.
wallahi tallahi ba su yi ba, haka ake yi? A to me amfanin kamfen din? Da ni aka dinga yawon kamfen, ana yawon kamfen, haka samu ka samu gwamna, kuma yanzu lokacin jin daɗin ya lokaci ba za a ji daɗin da ni ba.
Subhanallahi. Kai, kaga wani fili? Wannan filin zai kyau da gidan mai.
Allah bai ainihin wasu yara ne marayu ne.
Ha?
Eh, ubansu ya mutu, su biyu ya bari.
Yara? Ubansu ya mutu?
Eh, su biyu ba?
Kuma baya.
Hello. Ah, DPO. Eh. Alhaji Jaba ne ke magana. Abinda nake so, ina so ku turo min police mota 5. Eh, yanzu. Ah, wani fili na ne wasu mutane su na ga sun zo sun fara aiki a ciki.
Aliyu Ebenu yallaɓe, yawwa.
Alu Abenu, number 4. Yawwa, ina sauraron su. Yanzu yanzu fa. Yawwa. Wannan filin kwana uban waye ya zama nawa.
Abdullahi, sannu da zuwa.
Maryam, yawa sannu.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya.
Na san zaki mamakin gani na ko?
Haka.
To Maryam, na zo ne mu yi wata maslaha da ke.
Maslaha.
Eh, kin san abin da ke faruwa. A baya na san na miki wulaƙanci, na miki abubuwan da rashin kyautatawa. To amma Maryam, ba fa na yi abubuwan na ba ne saboda ba na son ki ko ina kin ki. A'a. Na yi ne saboda tabbatar da wani abu. Akwai kuskure da na yi a baya, wata soyayya da na riƙa yi da mata suka riƙa wahalar da ni. To daga lokacin sai na ɗau alƙawari cewa ni ba zan sake soyayya da yarinya ba sai na tsaya na gwada hankalinta, na ga ya kamun ludayinta yake. To kin ji abin da yasa na riga miki wannan abu a baya kenan.
Ba komai. A duk abin da ya riga ya faru a baya ya riga ya wuce. Ba komai wallahi.
Kuma zan taya ki murna saboda wannan matsayi da mahaifinmu ya samu.
Gaskiya na gode.
Wannan kujera da ya hau.
Duk tana ce?
Ai yana da ciki.
A ranki daɗe.
Barka da yamma.
Yau ke ce da kanki kuma?
Ai tallahi.
Ikon Allah.
Na je gida ai sau biyu ba na samun ka. Shine sai iyalin naka suka yi muku da suka ce kana wurin gini.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
Allah sarki. Wato a gaskiya ina cikin wata damuwa ne.
To,
Hankali na a tashi iki. Damuwar kuma ba akan kowa ba ne, akan His Excellency ne.
to,
A ce ni kamar ni a kalle ni ina matsayin matar gwamna a garin nan. Saboda Allah. Amma a ce bawan Allah nan ya tattara komai ya kuke ya ƙi ya buɗa kowa ya walwala ya samu. Ka ji fa haka nake yawo matsayin matar gwamna. Abinci fa a gidan nan fa idan yau an ci da nama gobe za a ci da nama. In yi magana sai ya ce to ai shi da kuɗin albashi kawai yake ciyar da mu.
ba na ba.
Eh, shi ba zai ebi kuɗin gwamnati ba, shi ba zai ci na haram ba, shi ba. Na ce masa to ai lokaci yayi da yanzu kowa zai ci. Mulki fa na lokaci kankani ne. Wata da fa ba kai ne gwamnan nan ba, wata ran kai ne gwamnan. Duk abin da na ka sai ya daka min tsawa ya kawo min kabili da ba'adi. Ina za a yi wa rayuwa haka? Zamani yanzu ya canza. Zamani ne na idan ka samu dama ka wataya, idan babu dama kuma ka tsaya yanda kake. Ka gani? Nayi na yi na yi a matsayina na malamin makarantar primary. Ya ɗora ni a matsayin kwamishiniyar ilimi ko kuma kwamishiniyar mata, amma bawan Allah nan yaƙi. Na ce masa ya ɗinka min suturu leshi da shaddodi da zan dinga sawa ina zuwa gidan biki, ina shiga jama'a, amma ya ce shi ba zai yi ba. Sai dai in yi da albashi na nan makarantar primary da nake yi. Ya za a yi haka saboda Allah?
Ranki daɗe. To, ko da yake kin riga da kin fara bayanin ki. Fi sabilillahi wannan bawan Allah ke dai Allah ya riga ya haɗa mana shi kurin, amma matsiyacin gaske ne. Ki haƙuri na zaki mijinki. Ba kirki ne shi wannan bawan Allah ko kaɗan. Kuma duk bayan da kika zo da shi naki fa nafila ne. To, nafila ne akan nan. Yanzu kin ga ni dai yanzu gashi sunan ni deputy governor ne. Yanzu dan Allah dan annabi a ce abin kama hanya taka a tafi a ƙara wani wanda bai san da bai gani ai ɗauka zai na kawo goba. Ke zuwa ki da nake ɗauka zai goba na kawo ko kuma ya ɗauka cewa yankan farce nake ko kaji yake sayarwa, abin da za a kawo kenan. Waya ma wani deputy governor ne. Kalli ginin nan, tun kafin a kafa gwamnatin nan muka zauna muka daddale aka shirya irin abubuwan da za a shirya. Kowa abin da ake buƙata so ake idan an kafa gwamnati a yi abin da kowa zai samu ya tsira na bakinsa. Amma ba wannan ya biya kan ba ya tara kai. Subhanallahi, wannan akwai matsiyaci, akwai matsiyaci. Yanzu kin ga gidan nan a haka muke zaune babu wuta. Ba wuta a gidan nan gaba ɗaya, area layin nan gaba ɗaya, saboda wai ni ina gina gida a nan wajen an san ni deputy gwamna ne ba fiye kuɗin wuta zan yi ba, to an sa a ɗauke wuta gashi dai kina gani. To saboda haka ne wannan bawan Allah gaba ɗaya ya biya tattare mana komai ya kan ba kai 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 Allah ya tsina halin wannan mutum billahi da
Amin. Yanzu ni abin da ikani shi ne zuwa ne dan Allah dan Annabi. Ka yi mishi faɗa, ka ja mishi kunne a matsayinka na mataimakinsa, ka nuna mishi ita duniyar nan kowa isa ka ta iwala ne. Lokaci ne yanzu namu ne mu ci mu batse mu ba wasu ma.
haka. To mu dai a can ɓangaren ofis ɗinmu kamar yadda na gaya miki daga baya, bawan Allah nan ya biya tattare kuma ya riƙe. Duk wanda kika ga yana farin ciki da mulkin mutumin nan to matsiyaci ne, talaka ne, ɗan kaɗan ake watsa maka tashi tafi shi kenan. Amma gaba ɗayan mu ya biya tattare kuma ya riƙe, dan haka mu kuma nan muna shiri a hankali a hankali don mu biyo wa hanyar da za mu samu mu tsira da bakin mu shikenan.
To shi ke in dai wannan shirin ne, ni ma ina da ra'ayi a kai.
To,
Zan zo mu samu lokaci mu zauna da kai, mu shirya yadda za a yi kowa ya samu. Idan ya san wata ai bai san wata ba.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Na koma sai an jima.
To a mota kika ba ne ko kuwa?
Eh, akwai a kura ta kawo.
Akwai ruwa? Kin ga shi ɗari ko? Matar gwamna a kuro? Allah ya sauke, Allah ya sauke. Ba ku, ba ku ni Allah ya.
Wilaya ku zo ga wilaya, masoya muna son wilaya, samari ku zo ga wilaya bamare.
Baki kiji mai sona, ni da lafzina ƙauna zan nuna, soyayya da ke babu shakka da more. Burin da ke in aure ki ya mai sona, wata rana sai dai labari an sa rana. Kin zo ɗakina ana sirrina, ya ke saye ba san ki san babu ware. Samari da 'yan mata jere, ga rundunar masoya na kamshin turare.
Kun yo ado muna tako daidaya, ga 'yan uwa suna bin mu gaba ɗaya. Na samu saurayi mai kyan kwalliya, mai kyan shiga masoyi mai gaskiya. Yan hassada ku kauce ni za a yi wajere. Da samari da 'yan mata jere, ga rundunar masoya na kamshin turare.
Na yo ado na shekin kwalliya, wasu gasu can suna yi mana dariya. Na tabbata kina so bisa gaskiya, aure da ke nake burin zuciya. Kamshin ki ya fi tsoka da jiki ya turare.
Da samari da 'yan mata jere, ga rundunar masoya na kamshin turare.
Samari da 'yan mata jere, ga rundunar masoya na kamshin turare.
Da samari da 'yan mata jere, ga rundunar masoya na kamshin turare.
Take nan da mai girma gwamnan jiha Dr. Ahmad Bilal Mahmud ya kai ma'aikatar lafiya a safiyar yau. Ya aka kammala ginin babbar makarantar Islamiyya da ke ƙauyen Tsamiyar Kura, wadda mai girma gwamnan jiha wato Dr. Ahmad Bilal Mahmud ya gina a kan kuɗi naira miliyan 34.
Kuma tana buƙatar gyara.
Eh wallahi gaskiya ne.
To kin ga yanzu sai mu ba ta ki ko?
To shi kenan, insha Allah yanzu zan tafi.
To kin gane abin zai faru in kika ci? Ko da irin 'yan miliyan 10 na aka samu, kin ga ai za a ɗan toshe wani abu ko?
Gaskiya da za ma a samu Allah ya yarda.
Yawwa.
Za a samu ma insha Allah.
Amma in ba haka ba a ce wai ina auren 'yar gwamna komai shiru, ba dole abokan su riƙe mun gori ba.
Gaskiya. Gaskiya dole.
Yawwa.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Yanzu abin da nake so da ki, in kika je kirsa kwantar da murya, An yi ba 'yar ƙasa.
To shikenan.
Yawwa.
Ka san Abba zai ba mu ko fiye da haka ne ma zai bayar, ni na sani ba
Allah ya mai kisa. Ko na fita daga bakin su Imrana.
Gaskiya.
Duk abokan na ba wanda ta fara muka mai Imrana wannan.
Gaskiya zai.
Ya sa na gaba. Da ya zo gidan nan abin da yake.
Ƙeran ma ba zai buɗe ba.
Mutum ma za ka ga. Da ya wani buɗe. Ina da ɗan kuɗi sai a sa giris.
Za a yi in aka karɓo sai kawai a gyara.
Yawwa, sai na dawo.
Lafiya.
In ka dubi waɗanda suke mulkin makwabtan mu nan, za ka ga cewa, Your Excellency, wasu gwamnonin ba suna da gidaje a America, suna da gidaje a Saudiya, wani ma yana da gida mai wajen hawa biyar, Your Excellency, fi sabilillahi.
Kai kake tunanin ka tara wani abun duniya, kabari fa za ni. Duk zancen da kake fa ba kana yin su ne akan komai ba da wani kewaye kewaye, kana yin su ne akan maganar kwangila da na bayas. To na yadda na baka kwangilar ba don komai ba, don kar ka tunanin muna tare da kai na kina baka kwangila. To na baka. Amma yadda na bayar, a je a kankare titin nan, a haƙe ƙasar, a fidda ƙasar duk gaba ɗaya matacciyar nan, sai an kwashe ta, a yi rami a gurin, sai an tabbatar da ainihin ƙasar da take can ƙasa mai kyau. Sannan a zuba duwatsu, a kawo ƙasa lafiyayya a zuba, sannan a bi da ground, sannan a dawo a sa kwalta. In an sa kwalta a zo a zuba lelan a kai. Wani ya kamata ka kiyaye naira miliyan 150 ko sa kawo, kuma na sa hannu a kai.
Excellency, mun zuba kan kura ba.
To ba kan kura ba, ko kan giwa kuka sa a guri na aikin banza ne. Ai na ga aikin da aka yi. An yi bure-bure kawai da an lafta ruwa sau ɗaya ya janye shi. To da haka gwamnati ta yi asara. Ba kuma gwamnati ce ta yi asara ba, wace ce gwamnati? Al'umma su ne gwamnati. To da haka talakawa za su sake komawa inda ake kullum, abin da ke damu kenan. To ba zai yiwu ba.
Excellency, na gaya maka talaka nan ba dan iska ne.
Talaka da ka ce wa ɗan iska, talaka ba ɗan iska ba. Ka san ɗan iska shine wanda Allah ya ba shi dama ya ƙi amfani da damar da ya ba shi. Allah ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka mulki, ya baka kwanciyar hankali, ya baka abin da za ka yi amfani da shi ka taimaki talakawan da Allah ya sallada zam shugabancinsa a wuyanka. Amma ka ƙi yadda ka yi wannan, to ni shine ɗan iska. A ina? A lahira. Ka kiyaye, Deputy Gwamna, a wannan tafiyar ta bana tunanin kowa sai gaskiya. Duk abin da ya saba mata bana tafiya da ita. Abokina ne kai, abokin aikina ne. In kai gaskiya ina tare da kai, idan ka juya mata baya na baka baya. Ka gani?
Abba, ina wuni?
Lafiya. Maryam, kuna lafiya?
Lafiya.
Alhamdulillah. Ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Abba, dama Abdullahi ne ya turo ni.
To.
Ka san harkar kasuwancin duk sun tsaya ba ciniki. To shi ne ya turo ni ya ce da Allah yana so ka ɗan taimaka masa da wani abu da zai dinga ɗan juyawa haka. Ko da miliyan 10 ne ma kawai.
Maryam.
Na'am.
Na gode Allah da Allah ya nuna min ta ina za a samu matattakalar da za a haura mu. Kin gane? Yanzu ke a naki tunanin, daga sanda aka haife ki zuwa yau, kin taɓa jin ko kin taɓa ganin na mallaki abin da ya kai naira 50,000 nawa na kaina ba? Eh, kin taɓa gani? Sannan kuma daga sanda kika taso a gidan nan zuwa yau, duk albashina da nake karɓa nawa ne? Da shi nake muku ake sayan kayan abincin da za ku ci, nake biyar kuɗin hayan gidan da muke ciki. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Idan kuka ga na yi muku sutura, sai fa shekara ta zago an ware kuɗin hutu. In ce ga kuɗin hutu. Shi ne fa nake samun abin da zan jira ba ku sutura. To duk waɗannan da na yi a banza ne?
Sai yanzu kawai kwatsa dan na zama gwamna. Kina tunanin ke yar gwamna ce? To in haka tunanin ki yake, to akwai saƙa a ciki, kuma saƙan nan da mugun zare. Takwala ce, ba ƙwaƙwaran zare ba ne. Kin gane? In kuma cikin ƙwaƙwalwarki da tsatsa, to ki canza. Yanzu ke ba kya jin idan na ɗauki naira miliyan 10 na baki, a ina na samo ta? Daga sanda na zama gwamna zuwa yanzu, albashin gaba ɗayan an tattara shi ya kai miliyan 10. To wannan zancen banza da tunanin banza da kuke yi ya kamata ya zo iyaka. Ke ce yadda na haifa, ke kika fi sanin komai da nake ciki, amma ta kanki aka biyo ake cewa mu ɗauki miliyan 10 bayar. Ba na tunanin mutum komai zai ce, amma me zan ce da Allah ranar gobe kiyama? Kuma ke da kike wannan tunani ya kamata ki kiyaye duk abin da nake a duniya. Rabu da duniyar nan lafiya in sadu da Allah. Idan Allah ya sa na sadu da Allah lafiya, buri na gama cika. Amma yanzu idan na ɗauko miliyan 10 na baku, yaya sunana? To in baki sani ba, har yau sunana da ake yi aka yanka min rago da shi shine sunana Ahmadu. Ba ɓarawo ba. Idan ku har zan ɗauki kuɗin mutane in ba wani, to sunana ɓarawo. Na nemo wani sabon sunan an yanka min shi. Sannan a ƙarshe duk ki tattara abubuwa ki gani, ni fa gwamna ne wanda aka bani shugabancin al'ummar jihar nan. Kuɗinsu, lafiyarsu, mutuncinsu, komai in tsare. Ba ca aka yi in tauye wasu in ba wasu ba. Nasabata da ke kawai na yadda na koya miki addini daidai gwargwado. Na kin isa aure na miki aure. Ba ki da alaƙa da ni face dai ni mahaifinki ne, ke wata ce kawai. In na mutu ki gaje ni, in kin mutu in gaje ki, shi kenan. Amma can hukuncin ki yana ƙarƙashin mijinki, kin gani? Da ka ban yadda da irin wannan zancen banza ba. Kuma kar in sake jin irin wannan ko wani ya yabo ta jikin ki biyo in wannan.
Shi kenan Abba.
A ƙarshe, idan ba shi da aikin yi, to ya zo sama masa aikin da zai yi. Amma ba karatun boko ya yi mai zurfi ba, zan yi ƙoƙari ya sa masa abin da zai ci abinci wanda asirin ku zai rufu. Yawwa. Yawwa, madalla, ki ce ba kin iya akan abin da zan iya yi shi ne. Kin gane duk abin da hannu ya yanko da sunan loma, to bai wuce girman bakinsa ba. Eh, yawwa, to madalla.
In Allah da zan sanar ma.
To madalla, ki kiyaye.
To na tafi.
Yawwa.
Ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka, ka dubi wayannan marayu. Ka san mu Allah. Mun dogara da wannan fili yalla bai. Kuma gashi wannan mutum ya riga ya nuna ƙarfinsa. Kaga marayun nan. Sai kare wasu da bari. Bayan da zan yi. Na ɗauki rayuwata gaba ɗaya. Da komai nawa na ɗaura kan wannan fili kan cewa idan Allah ya raya su, za a sayar a taimaka musu wajen karatunsu da sauransu. To gashi yanzu ya zo ya bi dare ya fi rana ya ce nashi ne ya ƙwace.
Na ji Hajiya, ki daina kuka. Ba na son na ga babba yana kuka. Na ji magana da kika faɗa. Kuma abin da nake so na tambaye ki shine, shin kin tabbata filin nan naku ne kuma kina da takardu da wata kwakwarar shaidar da za su tabbatar da naku ne?
Takardu akwai su, akwai shaidu, shaidun kuma suna nan a raye ba su mutu ba.
To shikenan, alhamdulillah. Zan yi bakin ƙoƙarina na ga cewa na ja miki gaba akan wannan aikin. In dai an yi duniya da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda sai da Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Filin nan in dai mallakin ki ne, sai na ga na bi hanyar duk da ya kamata kin karɓe shi. Kuma babban abin da yasa nake hangan mana nasara, tunda yanzu in zaki duba a wannan jiha ta shari'ar musulunci, ko bayan shari'ar musulunci Allah ya ba mu adalin gwamna. To zan shiga gaba mu shigar da maganar nan kotu, mu gabatarwa da kotu duk wata ƙwaƙƙwarar shaidar da kike da ita na cewa wannan filin mallakin ki ne, ƙwatar miki za a yi cikin zalunci, za a karɓi filinki a baki kayanki. Sannan zan kuma baki wata shawara, ki je gidan rediyo, akwai filin da suke na sanarwa, ki biya, ki yayata wannan magana duk duniya a jita. Ki faɗi sunan wanda yake so ya ƙwatar miki, ki faɗi sunan ki da inda filin yake. Na tabbata tun da gwamna yana jin wannan magana, yana jin waɗannan filayen da ƙorafe-ƙorafe da ake yi, zai ji, kuma na tabbata zai intervene. Idan ya intervene, kin ga ko magana ta ƙare.
Kamar yadda Maryam ta zo muka yi magana da ita, ga abin da zan iya shi ne. Wannan mota ce da aka siya a gidan gwamnati za a dinga tukawa. Sai na kai maganar majalisa, sai majalisa suka amince cewa ni na nemo direba, shi ne na karɓo maka gata.
Na gode Abba. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka. Ka je gidan gwamnati a karɓi shugaban direbobi yau.
Na gode.
Waye bata maka rai?
Wannan matsayacin mana ɗan iska mara mutunci ya zo kawai an ba shi gwamnati sai ya ci da addini yana wa mutane rage mutunci. Wannan gwamnati
Wannan gwamnati shi kake wannan mugun alkaba'i, amma gaskiya ka ba da kunya, baka kyauta ba. Duk wanda ya san mulki na hakika, mulki na gaskiya a wannan yanayi, ya san cewa wannan gwamna gwamna ne mai adalci wanda yake ya kyautata wa duk wani wanda yake mara sana'a, ya ba shi sana'a, mara gida ya samu gida a wannan yanayi. Na daɗe ina mamaki, zan daɗe ina mamaki in ji cewa wai har yanzu akwai ragowar wanda zai zaɓi Dr. Bilal. Ga kanan fes, rigar ka mai kyau, amma har yanzu a ce wai kana nan kana zagin gwamnati.
Yawwa, da ku ake amfani, babu sana'a ba aiki yi. Ba abin da za mu je tun da na taso ake mana kamfen ɗin wuta, ruwa, titi, hanya da kuma a asibiti. Babu ko ɗaya an ma raina mana wayo kai uwarsa ma ya yanke kwarro kwarro tana cewa
Siyasa ne uwarsa yayi da ita ta zauna ta ci arziki irin na hakika, taki so take yiwu sata ko ta sa shi a wata muguwar hanya ana biyowa ta kanta ana nema a sa shi ya zama na banza na waje. Shi ko ya ce har abada ba zai yi ba.
Ai shi ke nan, shi ke nan. Uwarsa ma sai ta mai yarbe, to ka gane mutum banza ne a ba a ina kai.
Tunda dai haka, tunda haka ne ba, to shi kenan.
A ranar kyawu, to me.
Na kai.
Na kai Maryam
To jimana, ina fata dai an man daga ƙona a motar kada da shi.
Maryam ba ya kai gidan.
To a tunaninka ban gane ba. Maryam ba mataka ba?
Ita?
Ko ba mataka ba?
Ita.
To ai ba tanaji man motar gwamnati don mutum ya je ya biya buƙatar kankin kansa ba. Illa iyaka kawai an yadda idan aikin gwamnati ne ita shi in ba nata ba ne a mota. Saboda haka babu wani duk daraktoci da manyan daraktocin da ƙananan da sakatarori, babu wani wanda ya isa ya gudanar da aikin kankin kansa da motar gwamnati sai dai ya biya. In ko ya yi sai ya biya. Ko ni nan in ba ni da mota da wata kaina mota haya ko ta gwamnati. Amma ba zai yi ba, na gama aikin gwamnati zan ajiye musu. Don haka babu wani mahaluki da zan ba wa zan musu.
Ƙwallon hannu. To shi ne muke son agaji na miliyan 13 za a sai musu JCB. Ina ganin idan aka yi haka suka je, Excellency, za mu daɗa ɗaukaka a idon duniya, kuma za a ƙasar nan tamu za ta yi kima. Mu ma za mu fito a cikin sahun sauran ƙasashe. Ina fata za a duba ofis ɗina, za a share mana kuka.
Your Excellency sir, kamar yadda ainihin wato deputy governor muka zauna da shi ya ɗan kawo su ainihin illustration da bayanai da yi wanda suke ƙarƙashin office ɗinsa da complain na ainihin kamishinoni da other offices da suke da complain akan ainihin wato issue. Maganganun da yake akwai suke complain akai, Excellency sir, shine duk wani kamishina idan zai yi special visit, babu abin dan allowance da ake ba su extra ko dan wata ziyara ko wani abu, kuma duk aikin nan officials ke, Excellency sir. Saboda haka kuma constitution, according to the constitution of the Federal Republic of this country, in an duba gaba ɗaya constitution ya ba da dama, ya tsara mulki ya ba da dama duk wanda zai fita a bashi wannan extra ko da pocket money da ainihin pocket allowance. Wannan haka yake, ba za mu yi avoiding din addinin mu ba. Gaskiya ne, we all Muslim, musulmi ne mu. To amma Excellency sir, Islamically ko zamanin ainihin sahabbai ba su tsawwala ba. Wasu abubuwan in sun dan zo ana dan sassautawa, Excellency sir. To da fatan wannan ainihin bayani zai samu shiga kuma za a duba. Na san cewa insha Allah wannan abin da yasa suka goma saboda sun san cewa alhamdulillah yadda muke da abin da na baka shawara, domin abubuwa na baya ka san cewa gwamnatin nan da mu aka kafa ta, mu muka sha wuya, mu muka sha kullum, domin in baka manta ba yanzu da abubuwa wanda mutane suke observing yadda muke, how close we are, ba zan gaya maka abin ba. To saboda haka da fatan Excellency za a duba wannan lamari, a dubi wannan sha'ani, a san abin da ya kamata a yi, domin in ba a duba ba al'amarin mu ba kyau, Excellency, domin muna da magauta, akwai wanda suke mana ainihin wato saran ƙarƙashin ƙasa.
Shi kenan abin da za ka
Eh.
To, zan fara da bayanin ki ke a matsayin ki na kwamishinan wasanni ko? A naki tunanin a kwashi kuɗi har naira miliyan 13 a ba waɗansu mutane tsirari da ba su wuce mutum 13 bayan ga wasu millions cikinsu da yunwa. Me kike tunani idan kika kewaya kika je makarantun mu kika samu makarantun firamare babu rufi, kika samu makarantun firamare babu daɓe, kika samu makarantun firamare babu alli, kika samu makarantun firamare malaman ba su da abin da za su zauna ko ba su da kayan da ake cewa teaching aid. Ganin ɗaukakar mu ko darajar mu ba na so ta ɗaukaka a gurin kowa sai gurin Allah. Haka kurum sai kuma kawai a dinga tunanin mu kwashi kuɗi mu ba waɗansu mutane, mu saka mata su fito fili tsirara da gajeren wando da feto a jikinsu, sun fito sun sa damammiyar riga singlet ko suwaita, sun fito da al'aurarsu a fili, wai kawai dan a ce mu wannan jiha mu muka fito sai mu muka na ɗaya. To yaushe rabon mu na ɗaya ga gasar karatun Alƙur'ani? Sai a gasar tsere kuma na mata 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 mace. Wannan tunanin ba shi da kyau, kuma in ana yi ba zan yi ba, ni ba zan ba. Kin ji ko? To a ƙarshe na so sakatare ya fahimta, ya lura da kyau. Matasan mu ba su da aiki, marasa lafiya a asibiti babu mai kulawa. Mafiya yawan asibitocin da aka tanada na gwamnati, ɗan uwanmu talakawa su suke zuwa. Mutum irinka da ya kai a bashi kuɗin shayi kawai a banza baya kai mara lafiyarsa asibitocin gwamnati, saboda yana da inda yake samu fiye da bukatarsa. Ma'aikacin kwana-kwana wanda yake tunanin yana ya tanaji ransa ne don ceton al'umma, ka taɓa jin an bashi irin waɗannan kuɗaɗen? Su ma ma'aikata ne. Don haka kai ma ma'aikaci. To a addinance ka gaya mu, sai dai Abubakar ya yi ya karɓi irin waɗannan kuɗaɗen, sai dai Umar ya karɓi wannan, sai dai Usman ya karɓa, sai na Ali ya karɓa. Kuma amma nan kawai a zana a rubuta a fitar maka miliyan kaza ko 100,000 kaza kawai dan ka je daga nan ka tashi daga wannan ƙaramar hukuma ka je wancan, a rubuta ma wannan kuɗin ka sa hannu ka karɓa. Bai.
Wanda yake gabana ya zan haɗu da Allah lafiya. Nauyin mutane da yake kaina sauƙi. A ƙarshe ku sake shawara, ku yi aikin da ya dace ga al'umma. Idan ba haka ba, ni tafiya ta mai gaba ɗaya ce. An gane?
To yanzu wannan mutum kwamishina, ai abin da ya kamata gaskiyar magana mu ba a deputy gwamna haɗin kai, saboda gaskiya wannan mutumin abin da ake faɗa fa jama'a gaskiya suke faɗa. Wannan kika kan wallahi ba zai yi ba.
Bayan da za mu yi da shekara zube, amma fa ta ƙasa, ta ƙasa, mai ta cunkusawa, sharin baƙin ciki, kutun gwila, kini bibi, ƙage, abin da duk bai yi ba sai mun ƙaga masa.
Abdullahi, wani abu ne maka?
Abincin banza, abincin wofi. Kawai sai mutum yana zaune yana abin da ke damunsa yana damunsa, kawai ki zo ki dinga damun shi wani abinci, abinci, abinci. Ba na son abinci, ba zan ci ba.
Abdullahi, me yake damun ka ne?
In ki zo ki wani tsaye a kaina wai ki nemo abinci wani wa yake ba ka abinci.
Abdullahi,
Yau biki mun ba.
wani abu aka
Kin da wata ce wacce ba ta gaji arziki ba.
Abdullahi,
Yar matsiyaci mai ƙashin tsiya ƙashin mangwaro. Bari mu gaya miki wani abu. Ni fa zaman ki a gidan nan ba ya ishe ni. Takaicin da nake gani akan ki ya fara min yawa. Kin gane? Sai abin da ke so da ke shi ne ki tattara abincin ki je ki ajiye gida kamar ina so ki kayan ki gida domin ki ba ki gida wuri. Ni mu shiga. Kuma wani magana ke mata ta ce, ke mata ta ce, mahaifi kina nan sai wulaƙanta ni ke yi ga dama, ki ce wani ke mata ta ce. Ha? Tsaya. Na kuma gani. Ki tashi ki ɓace daga gani, ba na so gani. Ke, in miki baƙin ciki ki ƙara mu, ki tafi ki.
Ga abun banzan ka nan. Na ce ga abun banzan ka ne. Ni za ka mai da ni matsiyaciya a yanzu? Da ko ni ba haka ba. Sanda na haife ka, ai ba haka ke ba. To yanzu ka zama gwamna, tsiya ta ƙaru. Wato ma abincin ma da za ka auno min shinkafa, maimakon a kama buhuna sai a kama wato na awo. Kwano na ka auno? Muna gwamna ko? To ina tabbatar maka da yadda kake zato ba haka nake ba. Kafin na haife ka ina da yan uwa, ina da dangi, na fi ƙarfin ci da sha. Ba don haka ba ai ba zan ciyar da kai ba, maka kuma addu'a har ka zama gwamna. To abin da nake son ka ci, kaga gidan nan, a fara da gidan nan. Ga filaye, ka shato filaye ka bani saboda in fita kunyan yan uwa da abokan arziki. Dubi da yadda nake, dubi. Ɗan kuɗin da za ka kawo maka mamma miliyan 10 in gyara jikina a san ga uwar gwamna. Ɗan mota in hau, a ce har yanzu ina hawan motar haya. Kai co, kai co, eh, saurare ni da kyau. Ina ranar ka.
Hajiya, kina kallo albashi na watan nan baya na harhaɗa. Na buge gurin nan, na gyaggyara miki. Na yi komai. Abin ma da ya rage na fenti ban gama biya ba sai wannan albashin da aka ɗauka. Na fitar na biya su kuɗin fenti. Sannan na siyo shinkafar nan. Ɗan abin da ya kamata da wanda za ka taimaka bakin iyawarka da makota na babba su ɗan raguwa na siyo shinkafar nan buhu ɗaya. Na ɗebo kwano 5 na kawo miki, sauran na bari a ci a gida. Kuma ganin daga ke sai cikinki sai kuma wadda take miki aiki hajiya. Amma daga sanda hankali na ya zo jikina na san cewa ni ina da wani haƙƙi zuwa yau hajiya na taɓa abinci ya taɓa yanke a gidan nan. So ɗaya bai taɓa yanke ba. Kuma ni da ke kawo shi.
Ka manta cewa akwai waɗanda ina zan samu baƙi, ina uwar gwamna. Yanda yar garuwa za ta taka haka zan taka, ina ake haka? Eh, yaran shiru, yaran shiru.
Hajiya ina so.
Kai ka kiyaye ni. Kana ji? Kulotai 10, miliyan 10 da mota. Abin da nake so ke
Gwamna ce, kamar da yake ikirari, ba uwar ɓarawo ba ce.
Ka san da haka kenan. Ya kamata a ce na canja. Ɗauki kayan tsiyarka. Ɗauki, ɗauki. Na baka kwana 4. Nan da kwana 4 ka kamun takardun filotai. Ka kamun filotai guda 10. Ka kamun miliyan 10. Abin da zan gaya maka kenan. Ka ji ko gidan nan kuma za a fara tashi. Ko nawa ya ka saya? Ka ƙara. Ɗauki, ɗauki, ɗauki. Ɗauki yanda dai na shigo da shi ɗauki. Ɗauki. Na ba kwana 4 kafin ka fuskanci fushina. Eh, je ka. Je ka.
Hajiya, zan yi abin da zan iya, amma ba zan yi abin da fi ƙarfi na ba.
To je ka.
Kuma zan ba Allah zan kyautata miki bakin iyawata.
Ta.
Gaskiya ne abin da Maryam ta faɗa kayi mata. Abdallah, gaskiya ne bayan zagi ka duke ta, ka ci zarafinta, ka keta mutuncinta. Abdallah, ina mamaki, mai matuƙar mamaki yadda albasa take wari. Ina mai matuƙar mamaki yadda albasa take yaji. Bayan asalinta, gindinta, tushenta ruwa ne. Wanda ba shi da ɗanɗano na yaji, ba shi da ɗanɗano na wari, ba shi da ƙanshi ko wari. Za ka yi mamaki, matuƙar mamaki yadda nake jan ka jikina nake ƙaunanka. Ina zato barbela yadda jikinta yake fari, haka cikinta yake. Shi abin ya saba. Kai a tunaninka ka auri ta ne ba don kuma ba illa dan ina gwamna, ba don Allah da manzansa ba. Ka aure ta ne don ba ka waɗansu abu na dukiya, ka aure ta ne don ka samu wani kayan alatu da ƙolewa da jin daɗin duniya. Ka tafka kuskure kuma ka yi ba daidai ba, kai wa fahimta ta bai bai. Abin da kake so daga ₦1 zuwa miliyan 1000 zan ɗiba ni gwamnati na mutane al'umma ba ka je duk abin da kake so. Amma abu ɗaya nake so ka taimake ni da shi ranar gobe kiyama. Azabar da Allah zai min na mutanen jihar nan, ina so ka ɗauka min ta kwana ɗaya tak. Kwana ɗaya tak ka ɗauka duk abin da za a yi min kai ka ɗau kwana ɗaya. To ina tunani tun da ka aure ta kai ɗana ne. Da kai da ita da abin duk abin da na haifa. Kuna cikin iyali. Bayan ku Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani, ya faɗa nasu Ƙur'ani ya zo da shi. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. To shikenan. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku tsayar da kanku da iyalanku ga shiga wuta. Ni ba iyalana ba. Ni da nake wannan duk abu laifinta dai ko laifin da kake zargin ne maka shine ka je ka ɗauki motar gwamnati ka tafi nan kamfani. To ba motar gwamnati ba biyu. Idan ba aikin gwamnati ba, idan na ɗauka ne da shi sai na sake siyo wani da kuɗi na na mai da shi, saboda ba dan ko wannan aikin aka sami kuɗi na ba, dan aikin da ya shafi al'umma aka karɓa. Da haka ba zai yiwu ba, ni ma ba na hawa motar mutane ta ƙofar in hawa ta ba. Kayan mutane na mutane ne, nawa kwa nawa ne. Na yi mamaki. Mahaifinka ya taimake ni, ya agaza mu, yana commissioner of police, shine ya bani gudunmawa gagaruma. Aka hana barna a ƙasar nan. Duk jihar nan ba na shayin kowa. Ya hana ma'aikatansa karɓar hanci, ya hana ma'aikatansa zamba, ya hana su shiga sharo ba shanu. Kuma.
Ya tsaya tsayin daka sai an kau da ɓata gari. Amma abin mamaki, abin mamaki, yau ga barewa ta haifi kunkuru. Abin mamaki.
Dan Allah ka yi haƙuri. Duk abin da ka gaya min na ji. Kuma na san cewa hakan ba laifin ka ba. Ban yi wa mamana adalci. Kuma ba komai ba ne ya jawo haka illa zigar mutane da kuma wato yadda duniya take yaudarar ta. Amma yanzu nasiha da kai mun ta fahimtar da ni kuma zan ji. Insha Allah daga yau zan gyara.
To ka ji tsoron Allah. Ke shi ma ji ba abin da zan iya miki a godiya. Ki bi Allah, ki bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ki dinga yi mijinki. Ki haƙuri, ke da shi ku gane alƙawari, ba abin da ya same shi. Ke kuma zan ƙara miki ba ki da alaƙa da ni. Na faɗa kenan, duk wani haƙƙi na baki bayan tun da kin zauna da kin zama ƙauye. Ni kuma ba ni da wani haƙƙi na ke kaina, na riga na baki. Kai haƙuri. Ina zauna ba na kallon abin da na haifa ko wani ɗan uwana, kawai haƙƙin mutane ne a gaba. Duk wanda yake ƙarƙashina ba irin cin kashin da ba na gani ta kowane hannu, hannun na jikina ne ko mai nuni babu na gani ma abin da yake gabana Allah, kuma ban taɓa tsoron wani mahaluki ba. Idan raina zai fita ana zare shi ya kai 100 sai ya ƙare kan neman haƙƙin talaka. Da Allah ya ce in ajiye sai in ajiye sai in koma gabana. السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد عبد الله ورسوله. Ya zama wajibi in tara ku don in sanar da ku irin kasadi da buri da manufa da take cikin wannan ƙirjin. Na sha faɗa ba kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Idan za a ba ni rai daidai da cikin fiye da gashin saniya ko gashin akuya, a dinga tsige shi da ɗaiɗai da ɗaiɗai kan bar gaskiya, to sai ya ƙare ban batta ba wallahi. Don haka idan za ku tafi tare da mu, ku tafi tare da mu. Wanda duk bai shirya tafiya tare da mu ba, za mu baya da shi wallahi. Magana ce ta gaskiya, magana ce ta Allah da ya halicce mu. Amma abin da ban yarda da shi ba kuma zan tsaya a kansa saboda Allah ya sallada jagorancin al'umma a wuyana shine a same ka da hannu a ciki don haƙƙin al'umma ne. A same ka kayi dumu-dumu da wada da wadaka kawai bana nan, eh an samu bari ai kaza, a dinga ikon dukiyar mutane ana abin da aka ga dama. Wai har akwai wani biki da aka shirya aka je aka ebi kuɗi ba kodai aka je aka kashe saboda kawai babu shugaban gwamnati. To ƙarya ne. Mun mai da 'ya'yanmu da ƙannanmu da jikokinmu da abokanmu, mun mai da su masu roƙo da bara da sana'ar tumasanci, mun hana su sana'a yi, mun hana su aikin yi, mun kasa ba wa ƙananan yara ingantaccen ilimi. Asibitocinmu mun kasa kulawa da su, masu kuɗinmu mun koya musu su riƙe kuɗi kar su cuci mutane, masu kuɗinmu sun koya musu su daina zakka. Kawai saboda da ka riƙe ofis shekara ɗaya sai a ganka kayan gidan miliyoyi a ƙofar gidanka da motoci. To nawa yau? To su ka canja suna daga sunan da aka yanka maka rago ka sake sabo wanda duniya ta baka sunan ka ɓarawo. Da haka ku sani, na kafa kwamiti na bincike wanda zai binciko duk abin da aka yi tun daga kan amini idan ana amfani da shi har abin da ya kai ƙarshen kuɗin ƙasar nan. Idan aka samu mutum ya ci ko ya sa hannu ya ɗauka, ko an haɗa baki da shi an ɗauka, ko an yi wata kuskus an ɗauka, ko an danna haƙƙin wani, ko ka gani baka ce a bari ba kuma kai murna da abin da aka yi, wallahi duk kuna ciki. Wallahi tallahi wa bi rabbil ka'abati, duk mutumin da aka same shi da hannu a cikin wannan, wallahi sai mun tsige shi, mun yi baya da shi, kuma idan horo ya kama sai mun masa. Da haka magana ta ƙarshe, duk files ɗin kowa da shige da fice na ta kowace irin takarda
An ji 24 hours kowa ya yi submission. An gane?
Kamar yadda nake ta gaya miki, wannan bawan Allah baya buƙatar ci gaban ki ko kaɗan a rayuwa. Shi yasa na gaya miki cewa dukkanin irin wannan shirin da muke yi, to bai kamata a ce mu barki a baya ba. Duk abin da za a yi to ya kamata ki shigo ciki.
Kayi gaskiya. Wallahi. Idan da akwai abin da mutuwa zafi a duniyan nan, to a shirye nake in ba da goyon baya a darewa wannan mutumin.
Wannan magana haka take. Bayan da kika zo da shi ya taɓa tabbatar min da cewa tunanina akan wannan mutumin to ya tabbata ya zama gaskiya. Ke dai malamin firamare ce. Amma yanzu wannan mutumin irin matsayi da kuma ɗagawa da kuma jan da yake wata da ta ce sakatariya a nan ofis saboda kuranta da masters shi kenan, wannan ya sa ke na tabbatar min da cewa maganar da nake gaya miki ta aure wata kila ita ke aura.
Kai, ƙarya ne, ya yi ƙarya ya ce zai aure. Tun muna tare, tun bai da shi muke gogayya, sai yanzu da ya samu daula ya ce zai ƙara aure. Sai dai ni idan ba 'yar halar ba ce. Ina nan, ina baka goyon baya 100% mu ɗau babban mataki kan wannan mutumin.
In ku ya tabbata kin samu mukamin ki na kwamishina a gurin mu. Allah shi ba mu sa'a.
Amin.
Okay, a Fatiha.
Gashi na ce da ku mu zo nan tukunna mu taru. Amma da farko ina so ki tambaya tukuna ina Hajji Albabatu.
In dai magana da baba ce, ni ta gaya ta fito za ta zo, amma na cikin gida ya ganta, to tana gudun kada ya biyo ta a gane ta samu.
Eh. Eh. To shikenan.
Kenan ta mun waya ta gaya mun, saboda haka duk abin da aka yi tana nan, da wanda ya zo da wanda bai zo ba, in dai a wannan zaman ne yana ciki.
To shikenan. To kuma shi sakataren gwamnati ba.
Eh to, ɗazu dai mun yi waya da shi, ya ce watakila zai zo, amma watakila a makare.
To ni dai abin da bana so ne fa a cikin tafiyan tamu kuma a samu wasu munafukai fa. To abin da yasa na ce da ku mu taru a wannan gidan gonan yanzu. Ni ba wani abu ba ne ya kona mun rai duk game da abin da yake faruwa. Saboda mai mutumin nan kai Alhaji Habibu kana nan zai zo ya tara ku, ya tara mutane kuma ya riƙa faɗan maganganu san ransa. Saboda kawai dan bikin da aka yi na sati guda. Mutumin nan ya yi tafiya just one week. Muka zo muka shirya dan bikin da za mu dan karrama wasu ƴan mutane wanda suka yi mana ƙoƙari a cikin jam'iyyar nan. Muka karrama su. Kuma shi kenan kawai mutumin nan ya zo ya tara mutane iya faɗi maganganu san ransa, yana cewa wani wai duk wanda aka kama da wani laifi ya zo ya ci kuɗi ya yi menene wai zai hukunta shi.
Mai girma.
Abin da nake so ku sani, na fi ku sanin halin gwamna, ni na fi ku sanin halin excellency.
Wannan gaskiya ne.
Wannan mutumin ba shi da mutunci. Ko uwarsa ce wannan mutumin, in dai ya ginda ya kara ta tsallaka to wallahi zai ci mutuncinta. Haka halin ne wannan. Kowa ya san wannan, to na fi ku sanin shi.
Wannan gaskiya ne. Mu da mu aka komai.
Shi yasa nake gaya muku billahi lazi ku kiyaye wannan mutum.
Eh. Gaskiya ne.
Amma dai akwai wanda zai ɓaci rai a nan gurin, ai ba kamar ni ba. Dan mutumin nan ba komai komai ba ne a cikin jam'iyya. Mu muka jawo hannunsa muka sa shi a cikin jam'iyyar nan. Muka ɗau allo da alli muka koya masa ko menene siyasa.
Wannan a gabana aka komai.
Amma me fare mana?
Gaskiya ne.
Ni ya fara tozartawa a garin nan.
Gaskiya ne.
Kamar ni zo ce ma sai
A gabana aka komai. A gabana aka komai.
Yanzu ina so in menene next abubuwan da ya kamata a yi?
To yanzu ina so muku wani albishir ne.
direct to the point.
A je a zauna mana ko?
Ina so a'a ba za mu zauna ba. Ai ina sane na ce da ku ku zo gidan gona mu haɗu ɗan ƙanƙanin lokaci mu tattauna kowa ya fita. Da haka ce mai gadi ya tsaya bakin gate ya rufe kuma gate. Abin da nake so da ku albishir zan muku. Albishir din shine Her Excellency matarsa tana tare da mu.
Ba su
Ya?
Eh, First Lady tana tare da mu.
A ta ba. Kyau.
Abin da yake faruwa, ta zauna mun tattauna da ita mun shirya duk abin da ya kamata mu shirya.
Ka san mata. Mata akwai abin nan. Ayya.
Ta nemi mata alƙawari, na kuma mata alƙawari.
Ayya.
Alƙawarin nan bai wuce na matsayi ba ko na samun wani abu.
Ayya. Ai kawai.
Tunda shi ya rufe mata ƙofa ba abin take.
Wallahi ya zama gwamna.
To shikenan.
Ai sai muna wallahi.
Abu na biyu, abin da nake so ku ƙara ganewa.
Na. Eh, eh.
Ta gaya min wani sirri tsakanin kwana 2 ko 3 ko sati guda zai tafi wai ƙauye ya je ya kai ɗansa makaranta allo.
To guda ɗaya za a yi.
Eh.
A koma gunta. Wani ƙauye ne? Wace hanya za a bi?
Yau a san rana.
In an sani.
To ni a nan nake so duk abin da za a shirya a shirya kada mutumin nan ya dawo.
Wannan haka ne.
Ina da takadarin yaro, fitinannen yaro.
To shikenan.
Ni na san gurin filin.
Wannan yaron, ai, Allah ya ji kan gwamna.
Ba wani abin nan.
Aikin da sanda aikin banza ne? Kun ji zancen banza ya za ki gaya mun irin wannan Wannan sana'a ya zauna har gobe kuma yake, kuma bayan haka adali ne shi akan sana'arsa. To ni in biki sani ba, bari in gaya miki record ina yake ci. Kin ga soyayya da muke da ke? Ba tsakanin da Allah nake zaune da ke ba. Domin a baya babu irin 'yan matan da ban gani ba. Kin gane? Babu irin kuma yaudarar da ban gani na mata ba. Saboda haka sai nake tunanin kawai na aure ki ne ba don komai ba, don matsayi da mahaifinki yake da shi. Gobe zai iya zama gwamna, in ya zama gwamnan nan zan samu wani abu. Amma daga baya mahaifinki ya zauna da ni, ya nuna min cewa shi ba adali ne, ba kuma haka yake ba. Ya karantar da ni, wa'azantar da ni, na kuma nutsu. Dalilin da ya sa na zaɓi wannan sana'a kenan ta ɗan sanda, saboda ina so gobe in zama adali akan sana'ata. Kuma ranar gobe kiyama ina so na tsaya a gaban Ubangiji in samu kuɓuta. So nake gaba ɗayan mu haɗu aljannarsa. Kin gane ko? Dalilin da ya sa na zaɓi wannan sana'a kenan, kuma ni adalci zan yi a wannan sana'a. In kina so to, in ba ki so ruwanki, amma ni na gaya miki karantarwa ce ta mahaifinki a nan Qur'ani.
To shi kenan, kai haƙuri. Ya wuce.
Eh mana. Habba ra'ayi jama'a ne ba suka zaɓe shi. Kuma kai ma jama'a ce ta zaɓe ka. Eh? Ai ya ƙone kurmus. Ko ƙashin babu in gaya maka jibille wani ɗan gemunsa. Wannan labari da daɗin ji. Ai ya mutu. Ya mutu. Yana can ya ƙaraci ustazancinsa. Ya tare, ya kankane, ya saka idanu, ya hana mu rawar gaban hantsi. To abin da nake so maka, wannan yaron da ya yi aiki, ka neme shi. Ka neme shi, duk abin da yake nema a duniya a yi masa. To shi ke na sai da yamma, ai har fati za mu yi. Abin da da ba mu ɗiba ba, yanzu za mu ɗebe shi. Wani ɗan gemun sa uwa buroshi. Yana can an dankare shi a cikin ƙasa jiya. ‘Yan mata.
Mai girma gwamna, shin me za ka iya cewa a game da mutuwar tsohon gwamna?
A mutuwar tsohon gwamna, na riga na gama bayani na ga mutuwar tsohon gwamna, domin na riga na yi addu'a ta musamman a kansa. Wani shi da abin da zan iya faɗa kawai.
So misali, akwai alƙawarka da aka ɗauka na ƙauyukan da ake ɗauka wa mutanen birni, har kullum a kula kullum halin mutanen karkara suna cewa ana barin su a baya. Shin mai girma gwamna, wa irin tanadi kai wa mutanen karkara?
Mutanen karkara, mun riga mun gama shirin hanyar za mu bullo musu. Domin mu tsohon gwamna wanda ya rasu, dama rigimar mu kenan da shi kullum. Abin da muke nema kurin, ya za a yi mutanen karkara a jawo su kusa, su zama kuma su ne namu, su zama dama su suka zaɓe mu. To ya za a yi mu faranta musu, ya za a yi mu ba su ilimi, ya za a yi mu ba su titi, ya za a yi mu ba su makaranta da kuma magani. To wannan shine abin da yake damuna game da su, kuma shi muke yanzu don mu zo mu gabatar musu da wani al'amari.
Idan kuma aka dawo ɓangaren shari'a, domin ala kulli hali yanzu mutane sun raja a kan ita wannan shari'a, shin wani irin tanadi aka yi mutane mashari'a?
A maganar shari'a ya jinin mu ce. Shari'a ta riga ta zama jikinmu, ta zama suturanmu, ta zama kuma rayuwarmu. Saboda haka a shirye muke a kowane lokaci da mu tabbatar da ita. Shari'a ce ta ce abu shugaba a duk inda yake, kowaye kuma ya nuna cewa zai ja da hukuncin Ubangiji, to mu kuma a daidai muke da shi da nuna masa cewa bai isa ba. Wannan shine mu abin da muke ciki. Nagode.
Ina can. Babban titi nan ba? Eh, ina nan. Da Allah ki zo, kar ki ga kowa. Yawwa.
Bashir, ina farin ciki da kai da irin duk wasu abubuwan da kake yi min. Especially duka cikin yaranmu, kai kana da hazaƙa da kula da aiki fiye da kima. Don haka ne alkawari ga yallaɓai cewa zan zo da kai. Sai ka buɗe kunni ka ji abin da yallaɓai zai gaya maka.
Inspector Bashir, wannan buƙata ta na neme ka da ita sau da dama. Kaki. Babu mamaki saboda kai yaro ne, baka da nauyi a kanka, kuma baka san muhimmancin kuɗi ba. Don haka ba mamaki. Amma yanzu na san duk abin da kake tsoro ma ya kau, tun da gwamna ba shi da rai. Sabon gwamna ne kuma shi ma a hannun me yake. Kes ɗin nan na yaran nan a kan fili yana hannunka. Kai ne wuƙa, kai ne nama. Bashir, 500,000 na yanke maka. Ga su a ƙasa, je ka aiwatar mun da bukatuna.
Ka ji abin da yallaɓai ya maka ba ya gaya maka. 500,000 naira is smart money. Hmm? Enjoy yourself with that money. Eh? Thank you.
With due respect, sir, I'm really disappointed. Ya kamata a ce wannan maganar ni nake yi, kai kana ƙoƙarin taro ni. Ban taɓa tsammanin irin wannan magana za ta fito daga bakinka ba, amma sai gashi tana fita daga bakinka. Alhaji, wannan maganar da kake yi ta maganar fili ko maganar gwamna ba maganar gwamna kaɗai ba ce. Magana ce da an tabbatar kuma an samu shaida wannan filin mallakar wayannan marayu ne, ba mallakar ka ba ne. Kana cewa in baka fili, idan na baka filin marayu na in je in ce da Allah ne. Wannan aikin da nake yi ba wai ina yin aiki ba ne ni karan kaina, ka tuna ina yi ne aiki ana biya na albashi. Kuma na ɗau alkawari tsakanina da Allah zan kare haƙƙi da lafiya da komai na jama'a. Ba gudu, ba ja da baya. Idan kana da yadda za ka yi, ka je ka kare kanka.
Yo Bashir, shut up! Don't talk again.
Bashir! Ban taɓa neman wani abu a rayuwa ta kuma ban samu ba.
Wannan karan ka rasa.
Sai dai in ban nema ba. Karɓi 500 ka zartar da abin da nake so. Ko kuma
Daji na.
Tashi, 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 tashi.
Tuba nake, Your Excellency.
Wai kai Garba, ni abin da ke so in sani tukunna, wai kai ba ka tunani ne? Na ce ba ka tunani ne? Duk abubuwan da ake ta gaya maka kai ba za ka tsaya ka nutsu ba, ka nutsu ba, ka gaba ɗaya kai gashi Allah ya baka rushe shi kai, amma kuma kwakwalwarka sai ka je kwakwalwar kifi. Saboda za ka ɗan wani, saboda abin da na gaya maka baka sani ba. Idan kuka bari wannan mutumin ya kuɓuta ya fito, to ba kuma ba kuma kai ma ka shiga uku, kai ma ka shiga uku. Talakawan garin nan ba san mutumin da suke yi ba, mu ba ƙaunar mutumin da muke yi ba, kuma su ke shi kenan sai ya kama ya fito mu a zo in aka sauce mu kai ma uku za ka ci billahi da Garba.
Your Excellency, ina roƙo a sake bani dama. Zan kawo gawarsa a cikin awa ɗaya.
Shi ke ba da tafi ka ce ka bani aiki.
Za a baka dama.
Tafi ka ce ka bani aiki. Tafi da kai daji. Tafi da kai daji da ka ci kamar gawa.
Amma Allah tsine wannan gwamnatin wallahi. Ka san yau kwana na rawar ba rabona da abinci. Kwana na biyu fa.
Yanzu don Allah dan Annabi, ina amfanin wannan? Yanzu kana ji kana kallo, gari ne na fan 5, gari fan 5, sukarin fan 5. Amma kaga kai ka zo da wata mai ce yunwarka, su kuma wayannan ƴaƴan Allah ba ni an zo na ajiye na abinci na sun zo sun tsira min ido, sai ka ce tare muka siya sun sha yara cikin siya suna falla shi wannan ina ruwan.
Sun ɗauke shi.
To yanzu sati ake yi ba a samu ₦5 ɗin siyan fan ba saboda bala'i.
Ai ba sani ba. Ni abin da nake so ki fahimta, babu abin da yake gabana in ban da miki wani albishir. Wannan matsayi dai yanzu gashi Allah ya zo ɗora na kai. Ki fahimta? To na riga na shirya yanzu abin da na shirya mana kurin ina so za mu tattara da ni da ke gaba ɗaya. Za mu tafi Hong Kong. Hong Kong nan sati ɗaya kawai za mu yi. Daga Hong Kong za mu wuce Dubai. Dama na riga na sa a yi min gini na gani na faɗa hamshaki a Dubai. Shi yasa nake so idan mun gama zaman mu a Hong Kong mun gama hutawa za mu wuce Dubai mu je ki ga gini in shiga da ke ko ina da ko ina ki gani. Hankalin ki ya kwanta, ke ma ki sakata ki wala, ki kuma nuna naki farin cikin a can.
Kai, amma ni dai gaskiya sai in ce a nan ba kai tunani ba.
Eh?
Yanzu saboda Allah a ce ka ebi dukiyar mutane, dukiyar talakawa, ka je can wata ƙasa ka je ka gina irin wannan gida. Me yasa ba za ka gina ba kuma ginawa za ka yi? Yanzu saboda girman Allah, ko da a ce misali ƴaƴanka ba su isa su wannan ƙasar su za su ɗauko wannan dukiyar su kawo su ƙasar su ba.
Wannan harka ba ake ba ta baƙaƙen mutane ba. Harka ce ake yin ta ga wuri ga waina. Abu ne aka riga aka yi shi a rubuce tiryan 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 ko ba ne na mutu. ‘Ya'yana suka tafi Dubai suka je za a buɗe musu ƙofa su shiga cikin wannan gidan, haka ‘ya'yansu haka su ma ‘ya'yan ‘ya'yansu. Wannan duk ba wata matsala ba ce. Kai ki ɗaga kanki hankali. So nake ki kula ki fahimta, idan muka je za ki ga abin mamaki. Ke da kanki za ki ɗaga hannu ki yi wa Allah godiya ki ci da aka yi haka.
Ni dai gaskiya a nan
Ban ɗaki kawai, ban ɗakin ki kawai inda za ki shiga ki wanka ki biya buƙatun ki. Ban ɗaki kawai na kashe naira miliyan 200 a kai. Miliyan 200 to kuma shi kenan kawai zaki bata kanki lokaci ki riƙa mutanen wani wayan da dukiya.
miliyan 200 ba kace ba. Ka it's too much, haba Alhaji. To ba ɗaki me za a yi da shi? Kashi? Ko fitsari?
Ke me aka? Sai to shiri ta ana gaya miki abin, ana gaya miki abin da ki kwanta da hankalin ki kuma sai ke wani shiri ta talaka me?
Your Excellency, ban ƙi ba, amma yanzu talaka suna fama da wahala.
Na ga miki. Ha? Kike wai suna fama da ba su suka saya ba? Nace ba su suka saya ba idan wakil su. Ba na son wannan magana.
Wannan tafiya kamar na yi ta na gama, ko ki zo mu tafi ko kai ki zo mu tafi, ni na yi ta na gama. Ke da ke ba za da ke za a tafi, dole sai mun je kin taki godiya, kin naki farin ciki ke ba. Za mu ki talaka za mu ga ke zaman mutane wani garin talaka gida ne gare ina har gani na faɗa kuma hamshakin gida sai kuma kin shiga ciki. Gaba gaba ga Allah, gaba gaba.
Ni ba zan shiga banɗaki da aka gina naira miliyan 200 ba, ni ba zan shiga wannan banɗakin ba. Magana ta gaskiya, an ɗauki Qur'ani an yi rantsuwa akan wannan mulki, ya za a riƙa matalaka kamar wasu abu? Haba da Allah da Annabi, haba.
Wallahi yau kwana 4 ko tukunya ba ɗora a gidana. Ba lalle cin yau ba lalle gobe. Da Allah taimaka mu, taimaka mu. Wallahi yau kwana 4 ban da cin yau ban da cin gobe. Ya Allah taimaka mu, a taimaka da Allah. Ga iyali ga komai, a taimaka. Ga ta a taimaka.
Kaga kuɗin nan ni ma daga wani ya je na takura ya biya ni bashi na. Ma yanzu idan na raba na baka rabi, kai ba isa ka wasi.
Allah saka da
Kuma gashi kayan mun magiya ka haɗa ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Allah samu gaishe.
Ba komai.
Samu ga Allah.
Manzo Allah ya fi komai. Gashi.
To masha Allah, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Wannan gwamnati, wannan gwamnati, ka altsine wa wannan gwamnatin buwa mun da bidin. Mutane an banda talauci da komai ba abin da yake mamayen mutane yanzu. Ni wallahi mutumin nan banda ya ce Allah annabi ban ga wanda zai raba ni da kuɗin nan ba. Amma darajar manzo Allah na san zan samu abin da ya fi haka.
Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin labaran SITV, mai karantawa Jamilu Ibrahim. Da farko ga muhimman kanunsu. An samu labarin annobar rasuwar ƙananan yara kimanin 360 da ke faɗin jihar nan sakamakon matsalar yunwa da take fama da su. Yaran dai sun fito ne daga ƙauyukan Galadimawan Jatau da kuma Larabar Karkashi da kuma ƙauyen Tsamiyar Farin Ladani. Sannan za ku ji cewar an sallami ma'aikata kimanin 1,883 daga ma'aikatar lafiya, ma'aikatar ciniki da raya al'adu, sannan da ma'aikatar ilimi ta jiha. Daga bisani za ku ji cewar an samu labarin bayyanuwar tsohon gwamnan jihar nan Dr. Ahmad Bilal Mahmud. Shi dai tsohon gwamnan an samu labarin bayyanuwarsa a raye kuma a cikin ƙoshin lafiya. Bincike ya nuna cewar akwai sa hannun mataimakin shi gwamnan Dr. Buba Mundin, sannan da sa hannun mai ɗakin gwamnan wato Hajiya Jummai Dauda, da kuma sa hannun wasu manya-manyan jami'an gwamnatin jihar.
Amma na aure arziki ba. Hello, hello, Hafizu, Hafizu. Subhanallah. Wallahi wani mummunan mafarki ne. Kamar tsohon gwamna. Kai. Kuma wallahi abin da na gani haka ba za ta iya faruwa a gaske ba. Za ta iya faruwa a gaske. Subhanallah. Abin da nake so da kai, saurari abin da nake so da kai. Ka turo min Garba. Eh, ka nemo min shi Garba, ka turo min shi duk inda yake, ka ce lalle zo ina neman shi. Ashe ka da iska ne. Abin da muka yi kenan. Na ce abin da muka yi kenan. In ba da rashin mutunci da hauka da kuma rashin tunani, me muka gaya maka? Na ce me muka gaya maka? Kawai sai ka zo ka kama ka gaya wata magana banza da wuri, ta kai ka harbe shi ko ka ce harbe shi. Amma ka magana ka karɓa masa ne, ka fasa ka ce karɓa. Abin da muke nema da kai kawai, abin da muke nema so muke yi tsakani da Allah, tsakani da Allah, tsakanin ka da ƙarfinka da mutanenka, ku kama ku bige mutumin da kuma shi don mu zauna mu samu mu zauna lafiya.
Latin na yana da girma ranka da Your Excellency.
Kin ga tubar da yake yi.
Your Excellency, ka bani awa 2. Da kai na zan kira ka, ka zo ka dawo shi.
Ba na buƙatar wani list ɗin kai. Kar ka sake zo ka ce wani abu da kuka bar shi a cikin daji, kuka zo kuka zo wani sojoji suna da ke wajen.
Mun neme shi ne, Your Excellency.
Gana mai kuma ka mutu.
Tuba muke ranke da.
Ba sa da sirrin ya faru. Ka je ka kawo mana gawar gwamna, ka kawo mana gawar sa da bukata.
Garba. Get out. Get out!
Na this one, ita ce. You are thief. Barau. You are thief. Allah shi ne mai baki da bakinka da ke duka, Allah shi ne na baka. Allah shi ne na baka da bakinka. You have been stealing for long. Kana yi sata shekara 12 yana yi sata. Na you be thief, my thief. Allah sace kayan mu shi kai ne. Dan Allah ku rufa mun asiri. Ita ce. Eh, kice mun ne. Ku rufa mun asiri. Ne ka ne kana jin koko. Tuni na kenika sai a sashi ashe kai ne barau. Na you be the original thief. The Allah the professional. In fact, you have been stealing for the past 100 years. People don't know. You are a criminal. Kaga fitin bi fita hannu ka ba. To Allah shi ne sai Allah shi ne na ga kana.
Kai, kai.
And who are you?
Hajiya.
Ko da ka kuka ne na sai ka zabe mana. You are ka ji yourself.
Kai na pikin. Ka san kwashi wannan?
Ko uba wani ne wannan sai biya mu kudi. In kuma ka isa ka biya kudi wannan mata, you pay wannan.
Saurara, saurara. Mahaifiyar tsohon gwamna ce Dr. Bilal Mahmud.
Hey, dole ka yi hakuri mata bai mu sani ba. Allah na sai bai mu sani ba. Allah na ka Allah da baki ka hakuri. Amin. Da hakuri baki ka da hannu ka da shi ki Allah ba ku hakuri duka. Dole kai mana hakuri baki mu duka.
Baba Jiya, ka gani. Ka ga abin da ɗanta kenan ya kulla na arziki. Ka duba gani. Yanzu yau mutumin nan bai fi sati mai da rasuwa ba, amma ka duba ga halin da mahaifiyarsa take ciki.
Abu da yaro na ka yage a gari wannan Allah saka mashi da baka bakin shi da aljanna duka. Hey, if I no say na you, I for no do this one. Amin, amin. Dole.
Hajiya.
No.
Na yi tunani, na yi hangen nesa. Garba yana iya bakin ƙoƙarin shi. Na ji na gani wa idona. Garba ya baza yara a cikin dokar dajin nan. Sun shiga kurfa-kurfa. Ba su ga wannan bawan ba. Ka san gwamna shakin kansa ne. Kwana yake addu'a baya bacci. Hatta lokacin iyali bai da shi. Amma ni na yi wata shawara wadda ban tuntuɓe ka ba. Na sa jirage, na sa an nemo helicopter da sauran jirage. Na sa su je su ba su cikin dokar dajin nan ta sama da kyamarar hangen nesa. Sai an nemo inda ya shiga ɓuya, ko cikin kogo ne ko cikin rami ne ko ina ne. Na sa su za su je su nemo shi. Lalle sai sun hango inda ya ɓuya dokar dajin nan, an kamo shi ko a harbe shi ko kuma a kamo mana shi.
Ne wuce zo da shawara kwakwara. Kuma ni abin da nake gani, idan suka shiga cikin dajin nan suka hanga suka hango, ko sun gan shi ko ba su gan shi ba, to su ta sakin bama a cikin dajin nan, kwaran da yake cikin ƙasa ma ya ƙone, in so ga ta inda zai fita. Shi kenan.
Ranka daɗe, kayi gaskiya. Wannan shawara ta ka ƙara ta yi daidai. Ko mu zai fita sai mun ga bayan wannan.
Na kira mu ne gaba ɗayan mu kan wata muhimmiyar magana wacce ya kamata dukkanmu mu la'akari da ita. Saboda mun manta da irin gudunmawar da ya kamata mu bayar, tunda har yanzu dukkanmu gaba ɗayan nan mun sani cewa Dr. Bilal fa yana nan da ransa. In yau Dr. Bilal ya fito ɗaya bayan ɗaya, ba wanda zai kwana a gidansa. Matan nan don kishin abin nan, billahi lazi miliyan 10 ta bayar. Ta ce a sa haro a samu 'yan iska don su hallaka Dr. Bilal. Haka kuma Dr. Zulkifil kwamishina, shi ma haka a gida na je na same shi. Ku kuma da ku je mitin ɗin nan ba, shi yasa yanzu na zo na same ku har nan don in tabbatar kuma in ji irin gudunmawar da za ku bayar. Kowa ya gaya min da bakinsa nawa zai bayar.
A mai girma kwamishina, don saboda mu cimma wato burin nasara bisa wannan abu da ya faru, mun ba da goyon baya 100%. Ni ta ɓangare na, mai girma kwamishina, na ba da gudunmawar naira miliyan 15 domin cimma burin mu nasara.
Sakamakon lokaci da kai mana honorable, wannan al'amari kai mana injection, kai mana allura ƙarfi. To saboda haka ni na ba da gudunmawa a wannan tafiya naira miliyan 20 domin duk yadda za mu yi mu ga wannan bawan Allah baya na yi shine kwanciyar hankalin mu. Wannan magana gaskiya ka faɗa, Allah ba mu sa'a.
Yanzu kuke magana.
Yanzu na san ina magana da 'yan halak, kuma kun tabbatar min cewa wannan tafiya da gaske kuke yin ta. Jin daɗin wannan, ni kuma kun ba ni allura wacce ta fitar da ni, ni kuma zan ba da gudunmawa ta miliyan 50 don a yau hayar zarata a tabbatar Dr. Bilal baya bayan ƙasar nan. Zarata wa'anda za su shigo daji su bi bishiya bayan bishiya, ice bayan ice, sai sun fito mana da Dr. Bilal. Su fito da shi mu ga gawarsa mu ƙona shi da kanmu.